Bismillahir Rahmanir Rahim. Wata Kishiyar, kashi na 14. Kan bala'i, lalle matar nan. Auke ma kore ki ta yi? Kamilan ta faɗa. Ta koro mu ma balle wata mai aikin ki. Ai wallahi bara a tashi taron nan, bata ci banza ba. Sai mun nuna mata nan gidan ɗan uwanmu ne, muna da iko da yin yadda muka ga dama a ciki. Ki Amira, ba mu kullun ɗakin yaya, na ji ƙofar a kulle take, cewar Sadiya. Nan fa ɗaya yaya Sadiya, ki ɗin ɗakin mijin na zan baku? Ke ma kin san ba zai yiwu ba. Amira ta faɗi tana yatsa na fuska. Tab, wai ma ta ba su ki, wallahi ba za ta bayar ba kuwa. Oh, ke ma ɗiba albarka zaki mana? Ɗakin ɗan uwanmu fa muka ce ki buɗe mana mu shiga mu shirya. Tunda kin ga dai nan ko ina da mutane. Kamila ta karɓa. Sai Amira ta miƙe tana saɓa yarta da take nane da ita, ga kuma kiɗan a hannunta. Dan kayan da za ta saka da na rabo duk suna ciki, bai kuma yadda ta ba kowa ba banda Ummi. Sai Anta Aisha su kaɗai ta yadda su shiga ɗakin. Ba fa zan bayar ba yaya Kamila, idan kuma kun matsu da wankan to ku shiga nan ɗakin baƙi, dan na kulle toilet ɗin ɗaki na ma kar a ɓata mun. Ko ga wani nan ai a ƙofar ɗaki, ku yi amfani da shi mana. Ta shige ɗaki ta basu sototo, baki a buɗe tsabar mamaki. Taro ya taro, dan kafin la'asar gida ya cika ya batse da mata kala-kala, sai bullowa suke. Da na mata sun zazzauna akan kujerun da aka shirya a wangale gate. Duk inda ka duba ƙawayen Amira ne 'yan gayu sun ci kwalliya da kuma manyan mata ƙawayen Ada da ta gayyato. Daga gefe DJ na ta sakin duma, wasu na tattakawa, wasu kuma suna cin abinci, don tana an fara rabo. Shinkafa dai ga ta nan kala-kala, soyayyar taliya, dambu, alala, ga dabgen kaji da na naman sa, ga fura mai kyau da aka zuzzuba a kofuna, zoɓo da sukunin aya da lemon robobi, da dai kaya masha Allah. An tanadi komai har da gurasa. Sun siyo ta daga Kano aka yi banɗashe mai kyau, sai rabobinta kuwa ake yi. Wuraren 3 su Asma'u na tsaka da hira, Jafar ya ƙwanƙwasa ƙofar falon da suke ciki. Sai da aka bashi izinin shiga, sannan ya shiga ya tsaya daga bakin ƙofa yana cewa, "Mami, ana ta ƙwanƙwasa ƙofa. Na tambayi waye, wai Anta Aisha ce ta gidansa Anta Amira. Shine na ce bari na zo na gaya miki kafin na buɗe." Ta, je ka ina zuwa. Ta faɗi, ya juya ya tafiyarsa. Kamar ba za ta je ba, sai dai kuma ta miƙe. Don ko ba komai tana ganin girman Anta Aisha, amma fa ba ta jin yau akwai wanda za ta bari ya shigo mata ɗaki a cikinsu. Sun saba idan ana hidima a zo a yi mata kace-kace da guri, a tafi a bata da gyara. To an daina, kuma ba za a sake ba. Har kuwa ta sauka ƙasan Anta Aisha na tsaye a bakin ƙofa. Dan kaɗan Ma'u ta buɗe ƙofa ta ja ta tsaya. Anta Aisha da ta taho da niyyar shigowa, ganin ta tare ƙofa sai jikinta ya sanyi. Suka gaisa, ta tambayi Anta Aishan ya taro, ta ce lafiya lau. Sai suka yi shiru gaba ɗaya. Kafin Aishan ta yi ƙarfin halin cewa dama na ce bari na zo ne ki ba da abin da za a zubo muku abinci. La, ai ku bar shi ma wallahi, na yi abinci da yake ina da baƙi. Asma'un ta tare ta, sannan ta fara ƙoƙarin juyawa. Dan da magana kenan. Sai antin ta katse ta tana faɗin, na ce don Allah in babu damuwa, ko za mu ɗan kawo su baƙinmu nan su ɗan zauna. Can ɗin ya cika wallahi. Ai haka taro yake dama sai haƙuri. Ba lallai mutum ya sami yadda yake so ba. Sai su yi haƙuri su zauna tunda abin na ɗan lokaci ne. Garam ta rufo ƙofarta, ta bar Anta Aishan da baki a buɗe. Da ta koma saman ma tambayar ta suka yi ya akai. Wai baƙi za su kawo min nan. Kika ce me? Suka haɗa baki wajen tambayar ta. Sai ta yi ‘yar dariya kafin ta ce me zan ce kuwa in ban da kar su zo. Ni fa na yanke alaƙa, sai wadda ta zama dole. Ba sai an san cikinka ba sannan za a maka yankan bayan? To mu je baya baya kowa ya ta kansa, ɗan ba ƙara, cewar Asma'u. Allah ya rufe asiri dai, amma dangin mijin nan naku ba su da kunya wallahi, cewar Zahara. Wa, ai ni ba za a fara wannan wasan da ni ba ma wallahi. Ni na ga ƙoƙarin maman Aliyu ma da bata yi musu hauka ba. Ai san mutanen nan ba su san mutunci ba. Rahama ta faɗa. Ita dai Ma'u shiru tai bata ce musu komai ba. Ba za su gane ba, duk yadda za a musu bayani in ba kansu ta faɗa ba. Hirarsu suka ci gaba da yi har aka kira sallar la'asar, suka tashi don yin sallah. ‘Yan suna kuwa ƙarfe 4 daidai aka sanar da fitowar mai jego, Hajiya Amira, wadda ta cancaɗa kwalliya da wani ɗan uban leshi dark blue da adon light blue ɗin zare, wanda ya bala'in karɓar farar fatata. Ta yi kyau har ta gaji, komai hasada mutum dole ya yaba. An yi mata lafiyayye fitted gown, ɗinkin ya fito da ita ɗas.
Ga gwaggwaron da aka ɗaura mata ya zauna ɗas, ya ƙara ƙawata kyakkyawar fuskarta. Hannu da ƙafa ya ɗau ja da baƙin ƙunshi, ga dan ƙarerriyar sarƙar gwal a wuyanta da zobuna har da awarwaro. Allah kaɗai san ina suka samo su. Rungume take da ita da aka yi wa kwalliya cikin ɗaya daga cikin rigunan da Ma'u ta kawo. Fara, har da shawul ɗin, don shi ma fari ne. Ta naɗe ta a ciki, ƙawa yana ta take mata baya, suka shigo filin, tuni DJ ko ya ware musu kiɗan war. Sai da suka raka ta har mazauninta, aka ɗauki hotuna, sannan kowa ya nemi gurin zama. Bayan kowa ya nutsu, DJ Pele da takana suka ɗauko shi tun daga Kano. Ya nemi da wata ta fito ta buɗe taron da bayanin maraba. Hajiya Hassana, ɗaya daga cikin ƙawayen Adda ce ta fita, ta fara jawabi kamar haka. Da farko muna wa kowa da kowa barka da zuwa wannan shagalin suna na 'yar gata, yarinya haihuwar dangi. Muna fatan yadda aka fara taro lafiya a tashi lafiya, kowa kuma ya koma gidansa lafiya. Muna ƙara yi wa kowa barka da zuwa. Haka ɗauki tafi raf raf raf. Can na hango a da bakin nan kamar zai tsage saboda fara'a. Ta ci wanka ta saka wata haɗaɗɗiyar atamfa ta manyan mata, ga ɗauri an cakare. Sai maraba take yi wa baƙin taron ta fes, ganin yadda suka amsa gayyata da suka zo mata taron da yawa. Duk da ƙurarren lokaci ta yi gayyata. Suna yakan kama, da na aka shiga shagali ka'in da na'in. Da yadda Amira ta so ƙwaƙume ‘yar, haka sai da ta bayar da ita, dangi da ƙawaye suka riƙa ɗaukanta ana ta hotuna. Ba ɗaukar yarinya ya fi damunta ba, sanyi ya riga ya kan kama, musamman lokacin da yake la'asar sakaliya. Ga bishiyin gidan duka suna rangaji, suna ƙara yawan iska, sannan gate ma a wangale yake saboda yawan jama'a. A fili fara'a take, amma a zuciyarta addu'a take Allah ya rufa mata asiri a tashi taron nan ƙalau ba tare da wani abu ya faru ba. Dan sai a sanan take jin kamar ta yi wauta a lamarin. Haka ta daura zuciyarta ta zage suna ta kwasar rawa ana bidiyon TikTok da ƙawayenta da kuma ɗaukar hotuna. Wasu ma live suke bidiyo, amma fa rabin hankalinta na kan duk inda aka yi da yarinyar. Biki fa yayi biki, mata an zage, DJ Pele na kaɗa musu ganga suna cin uwar sabada. Daga can cikin gida bayan da Amira ta gama shirya za ta fito. Har ta zura kiɗin ɗakin Bashir a jakarta, ta tuna da kayan rabon da za su sallami baƙinsu yana ciki. Gudun kar a zo a manta a watse ba a fito da kayan ba, ya sa ta danƙa Anta Aisha akan da ta ga an fara harama tafiya, to ta fito da kaya a fara rabo. Haka kuwa aka yi. Ganin magariba ta doso ya sa ta buɗe ɗaki ta fara fito da kayayyaki tana ba waɗanda suka zauna a falo ba su fita gurin kiɗa ba. Kun san mutanenmu da souvenir. Nan da nan fa aka yo mata ca, ‘yan uwansu ganin kamar zaɓe take tana raba kayan, aiko suka ɗori ɗakin Bashir. Doyar da su Ummi suka so su hana, bai yiwu ba. Dan kafin a je da nisa, a gurin ƙwatar leda wata ta kai wa murfin windo naushi. Abinka da mai ƙashi ɗaya, nan take gilashi ya tarwatse, mata aka ɗebi salati. Ba su dawo daga wannan tashin hankali ba, aka samu wasu yara guda biyu da aka shiga da su ɗakin. Ganin kayan wasa a kan miro, suka shiga wasa da su suna watsu tsadaddun tararrukan Bashir suna fashewa tush tush. Babu mai jiran a ce masa ya fita, sum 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 suka fara ficewa daga ɗakin. Dan sun san sun tsokalo tsuliyar dodo. Amma duk da haka, sai da aka samu wasu masu son zuciya suka saci turare suka fita da shi. Ummi da Anta Aisha suka yi tsilli-tsilli, kowace ta kasa magana. Yanzu anti ya za mu yi? Ummi ta faɗa tana rarraba ido don ta san Allah ne kaɗai zai ƙwace ta a hannun Yaya Bashir idan ya ji har da ita a ɗakin. Ummi, ni ma tunanin da nake kenan. Amma kin ga samu tsintsiya mu tattare, tunda mai afkuwa ta riga ta afku. Ma ji da abin da zai biyo baya. Ta yi na'am da magana, don haka ta fita ta ɗauko tsintsiya da abin shara, suka shiga kwashe kwalabe da gilasan. Bayan sun gama kuma suka haɗo kan kayan rabo tas suka dire a falo. Ɗakin Amira Anta Aisha ta shiga ta nemi guri mai kyau da babu wanda ya gani, ta ajiye mata mukullin da niyyar idan ta tambaye ta, ta gaya mata inda yake. Bata tsaya ba, ta haɗa kan ‘ya'yanta suka yi gida don bata san yadda za a ƙare ba. A can filin kiɗa kuwa bayan yara mata sun gama nasu, nan kuma manyan mata ƙawayen Ada su ma suka shiga suka zub da nasu galan-galan ɗin. Magariba ta yi, amma haka suka ci gaba da buga ganga, mata na rawa. Adda da jikinta har tsima yake, ta shiga zage jaka da niyyar ta fito da sababbin kuɗin da ta yo canji, dama saboda liƙi ta samo su, sai dai kuɗi suka ce ɗauke mu inda kika ajiye. Hankali a tashe take lalaban jakar, da kuɗin liƙi, da wayarta, da ta Amira da ta karɓa ta saka mata a jakan. Ga uban gudunmuwar da ta samu, wadda ta tabbata da ƙila canji za su samu idan ta gama biyan basussukan da suka ciyo.
Sai gashi gaba ɗaya babu su, babu alamarsu. Wani ashar mai maiƙo ta janyo ta dire, tana zazzare idanu kamar an ce za ta ga kuɗin ne a ƙasa. Wannan shi ake kira da tashin hankali da ba a saka masa rana. Amira ta hango da wasu mutum biyu sun nufi cikin gida. Ta shiga kwala mata kira, amma ina, ƙara kiɗa ba za ta bari ta jiyo ta ba. Har suka shige, sai kawai ta nufi gate afu jaja, ta shiga jansa, ruf ta rufe gidan. Kwaɗon yana jiki dama, hatta da kiɗin da suka buɗe ba su cire ba tsabar rashin hankali. Ko kiɗan ne ya daɗi oho. Allah dai ya rufe asiri ba a samu wani ya zare ba. Da wannan ta yi amfani ta garkame gidan tsaf, ta jefa mukulli a riga. Ta nufi gurin gaggan DJ gadan-gadan. Tana zuwa ko ba ta yi wata wata ba, ta fusge wayar inji, kiɗa ya ɗauke ɗif. A fusace yaron DJ ya jiyo da niyyar ganin waye musu wannan ɗanyen aikin. Sai ganin uwar biki ya ta riƙe ƙugu tana kumbura tana sacewa. "Zo ka mayar, amma ka kashe kiɗan, ka bani abin magana." Adda ta faɗi. Shi ko bai musu ba, ya mai da waya ya miƙa mata lasifika. Ya tsaya ya ga ikon Allah. Dan dai daga yanayinta ya san ba lafiya ba. Ta juya ta kalli matan da suka kame suna ta kallanta, da jiran jin wani wulaƙanci ne sa aka katse musu cacewa suna cikin warwarewa. Adda na haki kamar wadda ta yi gudu ta fara magana tana cewa, "Ni dai ba zan yi doguwar magana ba. Idan kin san ke kika kwashe min kuɗi a jaka kusan 200,000, kika haɗa da wayata ta 70,000 da ta mai jego mai kyamara uku. Ni ban san kuɗinta ba, to ki fito da su yanzu. Ko ki zo ga jakan nan na ajiye, salin alin ki maida mun komai na a ciki. Idan ba haka ba na rantse da abin da zai kashe ni, ni daga nan sai police station. Dan sai an fito min da kuɗi na. Taron farin ciki na tara ba dan a zo a sabauta ni ba." Hayaniya ta tashi a wajen, mata suka shiga duba jakunkunansu. Ai sai ku ji an yanko salati kafin wata ta dire wata ta ɗauka. Kankace me, guri ya rikice da surutan mata, dan da yawa an yashe musu jaka tas suna can bisa ankara ba. Hajiya Mariya, ɗaya daga cikin ƙawayen Adda, ta zazzage jakarta tas a ƙasa, komai na ciki ya zubo. Ga tsabar kuɗi nan da wayarta, har da ƙatoton zoben gwal da ta saka ta ji ya dame ta, duk suna ciki, amma babu mukullin mota da ta zo da ita. Hannayen ta biyu ta ɗora a kai ta fashe da kuka tana kururuwa ta shiga uku. "Ni Mariya na shiga uku. Yau in koma in ce wa Alhaji me? Bai san na fito ba da safiyan nan Fatu, kika azazzalo ni sai na zo sunan nan. Na ɗauko sabuwar motarsa, so ɗaya ya hauta kafin ya tafi Legas. Gashi yanzu an ɗauke, shi kenan na kaɗe har ganye na." Hajiya Mariya ta sake rushiya da kuka. Ai sai aka yi tsilli-tsilli. Masu kukan wayoyinsu da ‘yan kuɗaɗe sun ji wadda aka yi wa ɗungurungun. Yo satar mota a zamanin nan? Mota ma da miji bai san an ɗauko ta ba? Ai abin a mata jaje ne. Nan fa guri ya rikice. Ita dai a dado wannan ba matsala ta bace. Jira take a ce ga kayanta, dan da ta riga da ta kulle gate. Kuma ta ƙudiri aniyar ba za ta buɗe ba sai an fito mata da kayanta. Ta kalli wasu da suka nufi gate da niyyar fita, suka ji shi a garkame. Na aka sake yiwa cikin gidan ana ci gaba da kace na ce. A kuwa ta yi ƙememe, duk yadda Aminan nata suke mata magana ta buɗe gidan su fita, amma ta ƙi. Tana tsaye a nan ina Gaji ta kwaso da gudu daga falon Amira, ta dire a gaban Adda tana haki. "Yauwa Gaji, gara da kika zo ki taya na ganin wannan bala'i. Wai duk kuɗin cikin jakan nan da wayata da ta Amira, an samu wata la'ananniya ta yashe ni? Ni ko na kulle gida, babu wanda ya isa ya fito wallahi, sai sun fito min da kayana. Yanzu ki bar batun kuɗi Fatu. Ga bala'in da ya fi wannan can a cikin gida yana jiran ki. Mu je." Ta shiga jan hannun Adda, sai ta bi ta kamar raƙumi da akala suka shiga ɗaki. Ƙululul cikin ta ya bada sauti tare da murɗewa kamar zawo zai ƙwace mata, lokacin da ta yi arba da jaririyar da ke kwance idanunta a kakkafe kamar mai suma. Ga ƙirjinta na sama da ƙasa da sauri, har wani wahalallen tari take saki a shaƙe, ba a ma ji sosai. Amira na gefenta, da na gwagwara ya yi ta kansa, kwalliya ta ya jage-jage, tana rusa kuka da hannu a ka. Habiba kishiyar Adda ce ta yi ƙarfin halin cewa a ɗauki yarinya a kai ta asibiti mana. Sai a sanan ma tunanin ya kawo musu. Nan da nan Ummi ta shiga kiran wayar Naziru tunda shine wakilin Bashir ɗin. Amma sai aka ce mata call waiting. Ba ta haƙura ba ta ci gaba da kiran wayar, amma bai ɗaga ba. Lagos. Ranar bayan Bashir ya tashi daga aiki, sai ya bi wani abokinsa gidansa, don ko ya dawo gida gidan baya masa daɗi. Suna zaune suna cin abincin da suka yi ta kaiwai a hanya, don shi abokin bashi da aure. Suna ‘yan hirarrakinsu. Bayan sun gama, Bashir ya ɗauki remote yana canza tasha, kafin lokacin sallah magariba ya yi su fita. Shi kuma abokin wayarsa ya ɗauka ya shiga TikTok, don shi ma abocin duba TikTok ne. Bashir na daga gefe lokaci-lokaci yana ɗaga kai ya kalle shi, jin yadda yake dariya shi kaɗai.
Sai dai ya girgiza kai kawai yana mamakin bai san me mutane suke ji ko kuma gani a wannan TikTok ɗin ba. Yana yawan ganin abokanansa suna shiga su yi kallace-kallacensu. Har Ma'uma yana ganin tana shiga ta kalli bidiyon girke-girke, amma shi a shirme yake ɗaukansa. Duk da sun ce akwai abubuwan amfani, amma gani yake rashin amfanin ya fi yawa ai. Mata da bidi'a, a ba su kawai. Yanzu suna ma ya zama biki kenan? Ji wannan, ai wallahi ba ma kowane biki ba. Abokin Bashir ɗin Musa ya faɗa yana nuna Bashir bidiyon. Bayan ya yi joining ɗin live ɗin da wata friend ɗinsa take yi. Kallo ɗaya Bashir ya masa ya ce Allah ya sawaƙe. Ganin mata na ta tiƙa rawa abinsu. Masha Allah, amma mai jegon ta yi kyau. Ni ma fa mutumin nan gumban nan zan zo, ka bani wata ‘yar fara haka na aura wallahi. Musa ya sake faɗi. Haka kawai sai ya samu kansa da juya ya sake kallon wayar. Karab idanunsa ya sauka akan mai jego Amira tana ta kwaso shoki. Ya sake murza idanunsa don ya tabbatar ita ɗin ce ko kamace. Ya miƙa hannu ya karɓo wayar daga hannun Musa, daidai nan live ɗin ya katse. Musa, buɗe mun page ɗin yarinyar nan na gani. Bashir ɗin ya faɗa. Sai Musa ya sake dariya na cewa kai mutumi na, biyu ne fa da kai, tsala tsala ma. Ka bar mu mu dai da muke zero mu nema, amma ban da kai. Ya ƙarasa yana miƙa masa bayan ya buɗe masa page ɗin Nabila Dukko, ƙawar Amira. Bidiyon farko da ta yi uploading kaɗai ya kalla, ransa ya ƙololuwar ɓaci. Bidiyon da aka yi mata ne bayan an gama mata makeup da baby Iman a hannunta. Ya miƙa Musa wayar kawai ya zaro tasa. Musa kuma ya bi shi da ido, ganin yadda fuskarsa ta nuna ɓacin rai ƙarara. Lambar Naziru ya kira, ringin biyu ya ɗaga. Naziru, me yake faruwa a gidan nan? Ya tambaye shi. Naziru da dama yake shirin kiran yayan nasa, don dawowarsa daga makaranta kenan, da take gaya masa ana can ana taron suna. Zai kira Bashir ɗin kuma ta hana, don haka ya karkace fara jero masa yadda aka yi. Wallahi yaya taron suna suke yi, gida ya cika da mata. Har mai kiɗa fa suka ɗauko daga Kano, wai Fele ko waye sunansa, ni dai na manta. Suna can dai suna yi wallahi. Ga sanyi ya kan kama a Gombe, kuma kana ji ko? Ka je gidan ka kulle ƙofar ta waje kai tafiyar ka ka basa a nan. Bashir ɗin ya katse Naziru, jin zancen nasa ya ƙi ƙarewa. Yes, Naziru ya faɗa ransa ƙal. Dan dama ya san in dai Bashir ne ya san ta kan tsiya. Ai kuwa kwaɗo zai siya ganƙame me ya garƙame su, kuma ba zai buɗe ba sai irin 12n daren nan. Gobe ma sa sake zuwa suna. Bai faɗa da yadda suka yi ba. Haka bai bi ta kan kiran da Ummi take masa ba. Dan daidai lokacin suna waya da Bashir ne. Ya hau mashin dan ya fi sauri bayan ya sayi garƙame man kwaɗansa kamar mai kulle kurkuku ya nufi gidan. A gidan suna kuwa ɓangaren su Ma'u sun sha hirarsu sosai har magariba, sannan direban Zara ya zo. Suka yi sallama kamar kar su rabu, sannan Ma'u da Rahama suka rako ta. Kallon mata suka yi cirko-cirko a tsakar gida, don duk budurin nan ba su san me yake faruwa ba. Suna sama abinsu, kuma da yake sun rufe windo ya sa ba su ji ƙaran kiɗan sosai ba, ko da aka kashe ma abin bai dame su ba. Suka raba su suka nufi gate, don ba ma wanda hankalinsa ya kai kansu. Asma'u ta samu kullum hannunta ta buɗe wa Zara, a ranta tana mamakin ganin an garkame ƙofa har da kwaɗo. Zara na saka ƙafa waje, Naziru na dira. Ai har da gudu ya haɗo yana tsorata su. Zara ta yi waje, Ma'u ta ciki da sauri, ganin yana neman datse mata hannu. Abin da ya ankara da matan da ke tsaitsaye kenan suka yo gate. Amma ina, kafin su zo tuni ya danna kwaɗo ya ɓame. Baki buɗe Rahama da Ma'u suke kallon su. Ki yi wa Allah Hajiya ki buɗe mana mu tafi, dare yayi. Haka kawai an kulle mu kamar wasu barayi? Wata mata ta faɗa. Kiran sunan Naziru Ma'u ta shiga yi, gaba ɗaya kanta ya kulle. Ya amsa mata yana cewa anti ki je kawai zan kira ki a waya in miki bayani. Sai ta juya ita da Rahama. Suna jin matan wasu na magiyar a buɗe, wasu na zage-zage. A falon ƙasa suka zauna, ta danna Naziru kira. Baba Naziru, wai ya aka yi ne? Me ya faru ake garkame mana gida? Ta tambaye shi bayan da ya ɗaga wayar. Sai da ya dariya sa ransa sannan ya ce wallahi anti ina zaune ya kira ni ya ce in siyi kwaɗo na zo na kulle gidan nan da duk ma jama'a da suke ciki kuma in yi tafiya ta. Zai kira ni sanda ya kamata na zo na buɗe. Ikon Allah. To me aka yi? Ta tambaye shi. Oho, ina ga dai dama bai san da za su yi taron nan ba. Shine dalili kila, cewar Nazirin. To Allah ya rufe asiri. Ni dai ‘ya'yana suna waje, dama yanzu nake shirin na je na ɗauko su. Tun daga kaka taimaka, ai ka san gidan su ƙaurar Amna Amina ko? Ka ɗebo min su. Ba kes anti, bari na je. Sai kai sallama ta aje wayar. Kin ji mai gidan ne ce a kulle masa gidansa. Ma'u ta gaya Rahama. Amma na ji daɗi. Dan sanda abin Ilham ya kani ya ga taron nan, tambaya ta yake wai me ya faru. Na ce ni ma ban sani ba. Na dai hasashen suna ake.
Ya ce ai kuwa da kyar idan Yaya Bashir ya sani. To Allah dai ya sa a tashi lafiya, na ce amin. Yanzu kuwa na ga alamar kamar ba lafiya ba, don ban ga iyayen biki a gurin ba. Kuma dai me su suka sani dai. Mu je mu sallah, na ji an fara kira. Asma'u ta faɗa, suka miƙe suka shiga ɗakinta na ƙasa don yin sallah. Ɗakin mai jego kuwa kiran duniya Naziru bai ɗauki waya ba. Haka suka tasa ya a gaba suna kuka, ita sai ƙaƙƙamewa take, su kuma suna aikin kuka. Amira kamar ita ma za ta shiɗe. Babu wanda fasaha kai ta wani asibiti ta zo masa a cikinsu. Ina Fatin? Wallahi tun da sauran mutunta juna ki zo ki buɗe mu mu fita. In ba haka ba wallahi ba za ki so abin da zan aikata a gidan nan ba. Hajiya Mariya da tafi kowa tashin hankali, dan kamar mijin nata ya gane an sace motar nema, sai gashi ya kira ta akan yana airport, za a zo a karɓi kiɗin mota a ɗauko shi. Sai da wanda ya tura ya je aka ce masa bata nan, ya kira shi, gashi yanzu sai kiranta yake na zazzaga mata kwandon rashin mutunci, ya ce kuma ta tattaro duk inda take, kar ya riga ta zuwa gida. In ma ita bata dawo ba, to motar shi ta riga shi isa. To dama ai duk wanda ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba, kuma duk abin da ba za ka yi shi da kyakkyawar zuciya ba, ƙarshen muninsa a kanka zai ƙare. Lallai, akwai turka-turka. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.